Wato sojojin mamaya na ƙasar Isra'ila sun yi wani mummunan tanadi akan mutanen Gaza da kewaye. A biyo bayan kwanaki 2 da suka wuce, lokacin da ake tsaka da bayanan cewa za a tsagaita wuta, sun zafafa da kai hare-hare inda suke amfani da manya-manyan bamabamai suke tashin gurare tare da karkashe jama'a. Hare-haren nasu kuma bai kasance a iya rukunin unguwannin da jama'a suke ba, a'a, ya kasance hare-hare ne har zuwa guraren 'yan gudun hijira, inda jama'ar da suke zama domin gudun hijira a tentunansu ake zuwa ake jefa musu bom a ƙone su da ransu. Shirin nasu ba fa a nan yake ba, sun shirya wani babban shiri ta hanyar yin amfani da guba domin yaɗa guba a cikin sassan Gaza. Shirin da inda Allah ya taimaka sun aiwatar da shi, da yanzu ba wannan magana ake ba. Da tilas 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 Falastinawa ko ba sa so a raba su da gidajensu, a raba su da ƙasarsu, a raba su da mahallansu, dole su bar Gaza, kamar yadda shugaba Trump da Benjamin Netanyahu suka ayyana a baya-bayan nan cewa suna tattaunawa da ƙasashen da suke gefen Gaza don ganin cewa dukkan Falastinawan da suke cikin Gaza an mai da su cikin ƙasashen da suke makotaka da su domin samun rayuwa mai kyau. Ƙasashen kuwa sun haɗa da ƙasar Egypt da kuma yankin ƙasar Jordan, inda a nan suke tunanin cewa za su mai da Falastinawan da suke cikin Gaza domin samun musu rayuwa mai kyau. Ita kuma Gazan su taskace ta a matsayin wani gurin yawon buɗe ido kamar yadda suka faɗa, amma ba haka ce manufarsu ba. Manufar Isra'ila akan Gaza shine mallake Gaza gaba ɗayanta ta zama mallakinta baki ɗaya. Daga nan kuma ƙaramin shirinta ya cika, inda zuwa nan gaba kuma za ta faɗaɗa zuwa yankin Jordan da kuma Saudi Arabia da kuma wasu yankuna da suka haɗa na daga Syria a babban shirinsu na mallakar babbar ƙasar the Greater Israel. Sun tanadi wasu manya-manyan manya-manyan drum drum drum, ba drum ɗin ƙarfe ba, drum drum na roba. Zan sa muku wasu daga cikin hotunan bidiyon. Kafar Radio France International ta ɗora da safiyan nan cewa ƙasar Isra'ila tana shirin tada wasu manya-manyan abubuwan fashewa kafin kuma a farmake ta a baya-bayan nan, sojojin Hamas farmake ta su mata mummunar barna, inda sojojin da suka shirya wannan yaɗa wannan gubar da aka kashe su a harin da sojojin Hamas suka kai. To sai dai fa ba wai iya abubuwan fashewa ƙasar Isra'ila tana da a wannan lokacin ba, ya kasance zallar guba ne, zallar guba wadda za a yada a cikin iska a yankin Khan Yunis, wanda kuma zai fantsama zuwa sassan gurin a lokacin kuma da shugaba Benjamin Netanyahu yake ƙasar America shi da Trump, inda suke tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙin tare da janyewa sojojinsu. To daman sun ayyana da a ce aikin nasu ya samu nasara a lokacin da aka yada wannan guban ma, za su iya cewa an cimma matsaya inda za su ayyana janyewa su daga yankin Gaza. Su kuma Falastinawa yankin bai zauna a gare su ba. To amma sai Ubangiji ya sa a lokacin da suke wannan shirye-shiryen ba sojojin ƙungiyar Hamas suka yi musu wani kwanton ɓauna, inda suka taka suka sa wa motar su wani abun fashewa, wanda bayan abun motar ya mota tarwatse tare da waɗanda suke dakon kayan. Lokacin da jami'an kawo agaji suka zo, su ma wani bom ɗin ya ƙara tashi. Lokacin da helicopters ya zo shi ma domin ɗaukan waɗanda suka jikkata a tafi da su, su ma still wani abun fashewa ya ƙara tashi, inda kuma daga baya ƙararrakin ƙananan makaman bindigogi suka biyo baya. Inda hakan ya alamta cewa fa lokacin da aka ɗauka ana yaƙi da ƙasar Iran, hankalin sojojin ƙasar Isra'ila da mahukuntanta ya ɗan yi ƙaura kaɗan da kan Hamas. To a wannan lokaci ne fa sojojin ƙungiyar Hamas suka samu tallafi daga ƙungiyoyi da kuma ƙasashen da suka saba ba su tallafin makamai. An tabbatar yanzu akwai makamai a hannun ƙungiyar biyo bayan wannan harin da ya faru na baya-bayan nan. To cikin ikon Allah abin da suka shirya faru ya koma kansu, inda harin da abubuwan fashewar nasu da gubar tasu duk ta tashi a cikin motar da suka ɗiyo da kwanta tare da sojojinsu baki ɗaya. To shine zuwa yanzu fa shugaban suke tattauna magana yadda za a tsara magana mayar da mutanen Hamas wasu ƙasashen daban, tun da wancan shirin wanda idan da a ce ya tabbata, su da kansu mutanen Gazan ma ba su da burin zama a cikin Gaza saboda an gurɓata iskar gurin da wasu abubuwa. Yaƙi ne na sunkuru, ba wai nukiliya za a zo a jefa wadda za ta sa kowa ma ya tashi ba, a asalin gubar, gundarin gubar aka ɗauko domin a yaɗa ta a cikin ƙasar. To sai kuma Allah ya rusa shirin nasu, abin bai yiwu ba.